الكريم. تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا.
Ina al'ummar birnin Kumashi da kewaye, kasance da gwaninka, ƙyale na gwanaye da agunaye da 'yan bani na iya, shine mita 91.7.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما قبل، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya su tabbata zuwa ga Sarki Allah. Tsira da aminci Allah su tabbata kan fiyayyen halitta annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Lalle ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira, haka kuma duk wanda bai masa biyayya da gaskiya zai hasaran duniya da lahira. Allah madaukin sarki muke roƙo ya saka mu cikin waɗanda suke manzon Allah biyayya da dare da rana.
Amin ya rabbal
Bayan Allah, barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis, dare ta Juma'a, wanda ta yi daidai da kwana 5 na watan Muharram, shekarun hijiran annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barin sa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1446, wanda ta yi daidai da 11 na watan 7, shekarun miladiya annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2024. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Allah madaukin sarki muke roko idan kiyama ta kai ya sanya wannan rana ta zo ta kafa mana kyakkyawan shaida. Sanadiyan wannan shaida Allah ya lulluɓe mu da rahama ya muna tukuici da gidan aljanna.
Amin ya rabbal
Bayan Allah, babu shakka ga mu na cikin wanga rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, akan wanga murya mai girma mai albarka, Sauti Darul Hadis, Sauti Darul Hadis, Sauti Darul Hadis, tare da babban malaminmu Sheikh Ahmad Mahmud Ahmad, wanda aka fi saninsa da Al'ilmu Zinatul Fata. Ina ga muna tare da malam tun ranar Litini. Malam ya muna karatu Litini, ya muna Talata, ya muna Laraba, Alhamis, ko ga muna tare da malam. Mun yi karatun littafin Alwala'u wal Bara'u. Yau malam kuma dai zo ya ci gaba da mu in Allah ya da, kuma gobe malam shine wanda dai muna sallan Juma'a a masallacinmu na Darul Hadis. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙarfafa muna malam, Allah ya muna jagora. Bayan Allah, ba za mu yi magana da yawa ba, za mu bar abin magana zuwa ga malam. In malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan godiya tare da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a wannan gida ta radiyon Haske, wato haske mai murkushe duhu kenan. To Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka, ya yi mana dace, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi.
Amin.
Ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattunmu, Allah ya yafi musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiyanmu, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Mu kuma Allah ya sare mana lafiyanmu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Wato, abunda zan fara da shi a wannan gidan radiyo, abunda Qur'ani ya koyar da annabawa su fara da shi.
Kwarai.
Abunda kuma ma'aikin ya koyar da sahabbai su fara da shi, wanda shine tauhidi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gwagwarmaya akan tauhidi kadai kawai, babu komai, sawun shekara 13 a Makka kadai kawai.
Allahu akbar.
Kai ma ba za ka gajiya ba, ka yaki tauhidi, ka yaki shi, kai abunda ba tauhidi ba, ajiye tauhidi. Annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salam, yana yaka tabbatar da tauhidi, yaki abunda ba shi ba, alfa sanatin illa 50 aman, shekara 1000 ba 50. To duba da haka, da tauhidi ake farawa. Allah ya ce, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu tagut." Dukkan annabin da ake turowa zuwa al'umma, assignment nasu na farko, in ji Qur'ani, kafa tauhidi, kore shirka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Mu'azu bin Jabal, "Ya Mu'az, innaka ta'ti qauman ahla kitabin, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah." A wata riwaya, ila an yuwahhidu Allah ta'ala. Fa in hum ata'uka lizalika fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Yace, zan tura ka mai wa'azi, zan tura ka zuwa ga garin Yaman. Idan ka je, assignment naka na farko, kar kai magana akan sallah, kar kai magana akan zakka, a'a, kai magana akan tauhidi kadai kawai.
Allahu akbar.
A kadaita Allah, a bar komai. Idan suka fahimci wannan saƙon, suka runguma, tukunna sai kai musu maganan sallah. To duba da haka, dole za mu fara da tauhidi. Menene tauhidi? Shi da kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tilo shi kadai ne mai halitta, shi kadai ne mai kashewa, shi kadai ne mai rayawa, shi kadai ne mai dabbarawa, shi kadai ne mai sarrafawa.
Na'am.
Komai shi yake yi, ya karba a inda ya ga dama, ya ajiye a inda ya ga dama, ya ba wanda ya ga dama. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
To duba da haka, dukkan wanda ya amshi sunan musulmi, ya kuma amshi sunan mabiyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dole zai fara da'awansa yadda Qur'ani ya fara, yadda ma'aiki ya fara, yadda sahabbai suka fara. Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da abokin tarayya. Idan ka zo ka ce Allah yana da wani halittan da yake irin aikin da Allah yake yi, hakan yana fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Yana fusata Allah. A kan shi dukkan annabawa aka turo. A kan shi aka shimfiɗa duniya, aka shimfiɗa ƙasa, aka yi mana sama da take mana aiki don kafa tauhidi kaɗai kawai. To, kuma addini ya haramta idan wani ya karbe ma Allah hakki, addini kai ya wajibta maka karbi ka mayar da hakkin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kar ka yi shiru. Annabi ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman." Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya ce mafi girman munkar shine ash-shirk.
Na'am.
Mafi girman al'amr bil ma'ruf shine at-tauhid.
Na'am.
To duba da haka kaga dole in wani ya ce shi ma fa Allah ne, ko ya ce yana duk aikin da Allah yake, ai shi ma yana yi, ko ya ce shi da Allah kaman gyada ne ka raba, sai mu ce Allah ya ce, "Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir." Ba wani halitta kaman Allah. Allah ma kai yayi nisa. Babu wani halitta kaman annabi. Babu shi. Babu, babu. To duba da haka akan shi za mu ɗan yi magana, mu yi tsokaci musamman waɗanda sun fi yawan shigewa wannan majal.
Na'am.
Daga cikin wanda muke rayuwa da su wanda sun fi yawan shigewa wannan majal, a kansu za mu yi magana. Don su sun fi kowa karbewa Allah haƙƙi.
Na'am.
Sun fi kowa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala adali ne. Idan ka zo kai wa mutum kage, kai wa mutum kariya, ka faɗi abin da bai faɗa ba, wallahi ko akan Fir'auna ne, Allah zai karɓi mai haƙƙi.
Na'am.
Wani ya zo yake gaya wa Hassan al-Basri, yake yi da Hajjaj bin Yusuf, ya ce Allah adali ne, Allah adali ne. Idan ka zalunci Hajjaj bin Yusuf, to Allah zai karɓe wa Hajjaj hakkinsa ya bar ko da za shi wuta.
Allahu akbar.
Sai Allah ya karɓe mai hakki kafin ya je wuta. To duba da haka, Allah mu ya ja mana kunne cewa mu yi adalci akan kowa. Ku faɗi daidai, ku yi adalci akan kowa. To duba da haka ma muka ce to tunda haka ne ba za mu faɗa ba kan wayan da za mu faɗa a littafin wani, a littafin su da suka rubuta da hannunsu, su suka faɗa da bakinsu, suka karɓe wa Allah hakki, sai mu yi magana mu karɓe mu mayar wa Allah hakkinsa subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na'am.
Na farko a littafi mai suna Kashful Hijab, littafin na 'yan tarikan Tijaniya. To wannan littafi shi za'im, shugaban wannan tafiyar, yake gaya wa kansa shi ma fa Allah ne.
Na'am.
To mu wannan kalman yana yi mana muni da yawa.
Kwarai.
Allah da kansa ya ce, "Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata." Inda a ce a duniya na alloli biyu ne, in ji Qur'ani, da barna ne kawai zai faru.
Na'am.
To yake magana cewa, "Wa'alam annahum law sa'aluni wa qalu li man," a ce da ni, "wa qalu li min aina laka hadha, la qultu min indillah." Inda za ce mu a ina ka samu wannan magana kana faɗi, sai in ce da su daga Allah na samu. Fa in kila li, idan an ce da ni, ayuha aw bi ru'ya, aw ko kuma aw bi wahyin aw bi ru'ya, abi wahayin aw bi ru'ya. Abin da kake magana to wahayi aka yi ko ganin mafarki ne da kake wannan maganar? Abi wahayin aw bi ru'ya, sai ya ce aw bi hatif, ko kuma faɗi ake maka haka, la qultu, da zan ce dufi'tu fi ibtida'i amri ila al-hadrati rabbaniyya daf'atan wahida. منذ أنا فكنت أنا هو من حيث أنا لا من حيث هو. فكنت أنا هو من حيث أنا لا من حيث هو. Sai a wannan hadara, hadaran da na sami shi, hadratul rabbaniya ke faɗa. A wannan hadaran da na samu wannan matsayin sai na zama shi. Kuntu ana huwa, sai na zama ni din shi Allah. Amma fa min haisu ana, ta hanyar ni din ne na zama, amma ba shi ne ya zama ni ba. To muka ce kaga wannan ya saba da inda muka karanta yanzu.
Na'am.
In har mutum akwai halaran da zai kai, ma'ana akwai matsayin da zai samu ya jirkita daga mutum ya koma ga Allah, da ya ci karo da laisa kamislihi shay. Da ko ya ci karo da kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da ko ya ci karo da wannan. Menene hikima wannan maganan? Shi ne fa ya koma Allah, ba Allah ne ya koma shi ba. Halara ne zai kai ga wannan, duk da akwai duka biyu, inda Allah ma din zai zo masu, su masu zama Allah. Tauhidi na ɗaya kenan. Tauhidi na biyu, a Jawahirul Ma'ani akwai inda in ka ce Allah ɗaya ne, kai kafiri ne. Kaga wannan? Idan ka ce Allah guda ɗaya ake bauta, kai kafiri ne. Zan karanto yanzu. Muka ce to, kaga ta yiwu ɗaya cikin biyu ne, in ma Allah namu da naku daban ne. Daban ne. Shi yasa aka yi wannan magana, ko kuma dai ba su fahimta ba su don har yanzu, ba mun ne ba fahimta ba. A Jawahirul Ma'ani juzu'i na farko, fasali na 3, kana da Darul Fikri shafi 170, shafi 170 kenan. Shafi 170. Inda yake magana cewa, wa sa'altuhu radiyallahu anhu an ma'ana qawli Shaykh al-Akbar, man wahhada faqad alhada. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, ma'ana al-ilhad huwa al-khuruj an al-jadda al-mustaqima. Fa inna al-arifa idha wahhada bi tawhid al-amma faqad alhada. Wal ami idha wahhada bi tawhid al-arif faqad alhada, ya'ni kafara. Wato an tambaye Shehu Tijjani, akwai magana da Ibnu Arabi at-Ta'i al-Andalus yake magana.
Na'am.
Yana mai cewa man wahada, duk wanda ya kadaita Allah, Faqad alhada, ya ilhadi, ma'ana ya fita daga musulunci.
Wayyo Allah.
To shine sai aka tambaye Tijjani me wannan yake nufi. Kuma abun da nake so shi mai tambayan Aliyu Harazimi ne, ba ma wani ya tambaya ba, shi da bakinsa yake wannan tambaya. Kaga ko shi Aliyu Harazimi abun ya masa nauyi da yawa, ya kasa fahimtar wannan maganar. Yace me ake nufi da wannan maganar? Shine Sheikh Tijjani ya ce ai tauhidin guda biyu ne. Akwai tauhidin gama gari mutane, mu kenan.
Na'am.
Akwai kuma tauhidin arifai, malamai na tarika Tijaniya.
Na'am.
To idan kai da kake ami, wanda kake bin shari'a, ba arifi ba, in ka ta Allah da irin tauhidin nasu, kai kafiri ne. Su kuma idan suka ta Allah da irin tauhidin ka kai, su kafirai ne. To mu muka ce kaga mu tauhidin ma daga annaba muka koya, ta Allah ma daga annabawa su suka koya mana. Annabi ne ya koya mana Qur'anance yadda za ka ta Allah subhanahu wataala. Kaga kenan tauhidin mu ina muka koya? Daga annabi. Mu da annabi duk tauhidin mu kala ɗaya ne, ta Allah, ba mu da Allah biyu ko uku ko huɗu.
Na'am.
Ka kun ga haka ne ba? Amma su suka ce akasin wannan, idan ka yarda to kai kafiri ne. Subhanallah. To wannan maganan yayi muni da yawa. Yadda magabata annabawa suka karyata Allah, haka mu ma muke karyata Allah. A wannan littafi shafi ta 155, wato Darul Fikri din kenan, Jawahirul Ma'ani, shafi ta 155.
Na'am.
Yadda mutum zai jirkice ya zama shi da Allah ba bambanci. Ba za ka ya gane ka ce wannan mutum ne, wannan Allah ne, ba ka ya warewa. Da wannan lafazin ananiya yake magana a kai, ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu, ni da kaina nake tambayan Shehu Tijjani an ma'anal baitayn al-mashhurain min kalami ba'd al-arifin. Akwai baiti guda biyu da malaman sufaye suke taya faɗin sa, kowa ya sani. Yace akan shi na tambayi Shehu Tijjani. Baitin shine wa huma ainani ainani lam yaktubhuma kalamun fi kulli ainin min al-ainaini nunani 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 lam yaktubhuma kalamun fi kulli nunin min an-nunaini ainani. Yake magana aini ne guda biyu, mana zati ne guda biyu wanda alkalamin kudura bai rubuta ba. Ainani ainani, ai zatani zatani lam yaktubuhuma alkalam lawhul mahfuz. A allon gabe ba zatin nan guda biyu. Sai kuma ce fi kulli aini min al-ainaini nunani, kuma kowace zati tana da nunun guda biyu. Nunani nunani lam yaktubuhuma kalamun, kuma wannan nunun guda biyu alkalamin kudura bai rubuta ba. In an ce maka alkalamin kudura bai rubuta, wato ba halitta ba ne. In dai halitta ne, duk wanda zai faru a duniya alkalami ya rubuta.
Na'am.
Amma ya ce maka bai rubuta, wato ba ma'ana ba halitta ba ne kenan. Ya ce fi kulli nunin minan nunaini ainani, kowace nunu kuma akwai idanuwa guda biyu. Wannan baiti nake tambayan Shehu Tijjani kansa, in ji Ali Harazimi. Shehu Tijjani fa ajaba radiyallahu anhu bima nasuhu, ga nasin amsansa. Kala ya ce i'lam anna al-ayn al-ula, zati na farko, wanda ai zatin guda biyu ne da alkalami bai rubuta ba. To zati na farko ainuhu, shi zatin shi Allah din, ai alkalami bai rubuta ba, Allah ba halitta ba ne. Ainuhu alwajibatul wujudi li zatiha min zatiha min kulli wajhin wa bi kulli itibarin. Shi Allah din ake magana. Ai samuwan Allah wajibi ne, kowa ya ga Allah ne a haka.
Na'am.
To duba da haka, shi Allah ba rubuta, alkalami bai rubuta ba, don ba halittansa aka yi ba.
Na'am.
Wannan shine ayin na farko. Wala ainu saniya, zati na biyu shine ainuka, kai waye? Ainukal ja'izatul wujud min wajhin wal wajibatul wujud min wajhin. Ya salam. Zatin kan da idan mutum ya lura a wani sashin samuwarka ja'iza ce, ma'ana daga baya aka same ka, ba kaman Allah ba ne. A wani kuma sashin yadda aka samu Allah aka gan shi haka, kai ma din haka ne. Kaga yayi muni da yawa. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim wallahi in yaquluna illa kadiban. Yake cewa fa innaha min zatiha li zatiha ja'izatul wujudi wa min haythu ta'alluqul mashi'ati bi wujudiha wa ihatatul ilmi biha wajibatul wujudi. A sashin halittansa haka, samuwansa aka daga baya alkalami ya rubuta, amma sanda ya samu matsayi ya jirkice ya koma ga Allah, to alkalami bai rubuta shi ba. To sai muka ce inda matsayi zai sa ka zama Allah, da annabi ya zama Allah.
Hujja.
Duk da su a wajensu hakan ma din ne, lalle annabi Allah ne. Akwai dalili 100 sama a nan gurin.
Sise.
Akwai dalili 100 a wannan zaman nawa zan kawo na annabi Allah ne, ba shi da bambanci da Allah.
To kaga mu a wajen ba haka ba ne.
Na'am.
Qur'ani ya ce annabi bawa ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhiran. To kaga wannan kama Abdullah yad'uhu kari yakununa alaihi libada, duk yana nuna maka annabi bawa ne ba Allah ba ne.
Na'am.
Bawa ne ba Allah ba ne. Yana zaune a dakinsa sallallahu alaihi wasallam. Mata suna rera mazajensu, wata tana rera mijinta, wata tana rera babanta da suka yi shahada, sai wata ta fara rera annabi din. Sai take cewa fina nabiyun ya'lamu ma fi gadin, ya ce a cikin mu akwai annabi da ya san abin da zai faru gobe. Annabi ya ce kaf, riƙe wannan maganar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kaf da i hadha, bar wannan maganan. Wa kuli ma kunti taqulina, duk abin da zaki faɗa nan gaba ki faɗa, amma banda wannan. La a'lamul ghaiba, ban san me zai faru gobe ba. Don wannan sifar Allah ce. Kaga annabi ya kiya karɓi siffan Allah. Akwai wanda ya ce masha Allah wa shita.
Na'am.
Sai ka so Allah ya so zai faru, ya ce a'a, ce masha Allah wahdahu. Annabi ya cire kansa a ciki, baya so a hada shi da Allah. Har yake barin sako cewa kar ku wuce iyaka a lamarina kamar yadda Kiristoci suka wuce iyaka kan lamarin Annabi Isa. Kun ga wannan gaba na biyu kenan, ko kuma wuce gaba na uku. A littafin har yanzu Jawahirul Ma'ani din kenan.
Na'am.
Darul Fikri, shafi 146, inda yake shautu yake cewa Allah da bawa babu bambanci.
Wayyo Allah.
Yake wa hazal kutubu huwa gayatu muntaha al-arabi, arabil alif, muntaha al-arabi wa muntaha matlab al-abdi. Yace masai ta kutubaniya da muke magana a kanta shine makura wanda sufaye suke nema hannu bibbiyu.
Na'am.
Wanda yan tarika suke nema hannu bibbiyu su zama wannan tana daga wannan matsayin. Yace fa inna haza la'ataba huwa mahallul istihlaki wal mahki. Masu wanda idan ka tafi wajen sai ka ga baka ganin kanka. Inda za a kira ka wane ba za ka amsa ba, amma inda za ka maka Allah da ka ce na'am. E ƙwarai kuwa, shi ne almana almahko wal istihlak. Yace haisu yuslabul abdu, inda za a zare bawan, za a cire bawan min awsafihil bashariya, za a ɗauki daga siffan mutum, za a fita daga siffan mutum, za a cire shi daga siffan mutum. Wa yulbasu, sai a sa masa khil'a, ado, za a sa masa kayan ado na sifa, alittisafa bil awsafir rabbaniya. Sai a cire siffan mutum tare da shi, sai a sa masa, a yi masa ado da siffan Allah. Sai ya ce wa yakunu ainal aini, sai ya zama shine Allah. Kaga wannan tauhidi ne?
Na'am.
Wannan ya girma da yawa.
Kwarai.
Wa yakunu ainal aini, sai ya zama shine zatin Allah. Ta yaya? Haisu yanmahikul fark, sai ya zama ba bambanci. Kun ji wannan maganar? Haisu yanmahikul fark wala bayyin, ba bambanci, ba tsakani. Babu a ce tsakanin Allah da bawa, wannan babu a lokacin. A ce a'a, wannan dan shi Allah ne, wannan dan shi bawa ne, wannan babu. A kan shi sai na Ali ibn Abi Talib ya yi yaki da irin waɗannan masu wannan akidan. Aka ce kai ne shi. Akwai wani abu da ake kiran shi huwiya. A Tijaniya akwai, za mu karanta insha Allah.
Dole.
Eh, sunan shi huwiya. Masai ce shi mai zaman kansa. To irin su yaƙin aka yi amfani sai na Ali, aka ce anta huwa. Ai kai ne shi. Shi bai sani ba, ya ce me ni? Waye huwa din? Aka ce ai anta Allah. Ai kai Allah ne. Akan wannan ya yake su. Har ya kona waɗansu da wuta. Ibn Abbas yake cewa inda ina nan ba zan bari ya kona su da wuta ba. Don na ji annabi ya hana azaba da wuta. La yu'azzibu bin nari illa rabbun nari. Yace wa hadha huwa al-mu'abbaru anhu bi jam'il jam'i. Wannan shi muke kira da jam'ul jam'i. Inji Ahmad Tijani. Ka tambaye su ka ce me jam'ul jam'i? Shine ma'ana al-jam'u bainal abdi wa rabbih. Shine haɗuwa tsakanin Allah da bawa, yadda mutum zai jirkice ya fita daga hayacinsa da komansa ya zama kawai shi Allah ne mai zaman kansa.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Har ila yau a dai wannan littafin ta Jawahir Ma'ani kenan.
Na'am.
A dai wannan, ƙwarai kuwa, a wannan littafi ya yi maganan fana'ul fana'i. Duk inda ya maganan fana'u daban, fana'ul fana'i daban. Duk inda ya shauta ya fana kalmar fana'ul fana'i, to mutum ya koma Allah ne. Juzu'i na biyu, shafi ta 149, inda yake cewa i'lam anna sayyidana radiyallahu anhu su'ila an haqiqati shaykh al-wasli ma hu, fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, idan shehu yayi wusuli, idan shehu yayi wusuli me hakikanin sa? Aka tambaye Shehu Tijani, idan shehu yayi wusuli.
Na'am.
Akwai shehu kala uku Tijaniya. Akwai shehu mai wusuli, akwai shehu mai tarbiya mara wusuli, akwai shehun da ya kawo tarikar Tijani kenan. Sheikh Ibrahim Inyas ya ce a Tijaniya ba wani shehu sai Shehu Tijani. Kuma shi kafin ya fada ma hakan Shehu Tijani ya fada, a tarikar kakab ba shehu sai mukaddami. A ka gaya kowa tarika ba shehu sai mukaddami. Don shehu yana da matsayin da zai kawo sabon zikiri, yana da matsayin da zai canza wanda aka kawo.
Na'am.
To duba da haka yanzu an shafe, sai shehu mai tarikar, sannan shehu da sunan mukaddami ko wakilin mukaddami, amma wanda bai tarbiya ba, ko wanda kuma ya yi wusuli amma da sunan mukaddami, ba shehu haka ba. To cikin yana amsawa sai ya ce, amma ma huwa haqiqatu shay alwasli fa huwa alladhi rufi'at lahu jami'ul hujabi ko hujubi an kamalin nazari ila al-hadrati al-ilahiyya nazrat ayniyan wa taqiqan yaqiniyan. Shehu idan ya kai wannan matsayin, idan ya daga kai zai ga hadaran Allah kai tsaye. Sama baya riƙe shi, sama baya tare masa, ko saman guda nawa ne zai haye ya wuce sab ya kalli can. Fa innal amra awwaluhu muhadara wa hiya mutala'atu al-haqa'iq min wara'i sitrin kathib, thumma mukashafa wa hiya mutala'atu al-haqa'iq min wara'i sitrin. Dama abun daki daki ne.
Na'am.
Karon farko idan ka fara shiga, to abubuwan za ka kalle su, amma za ka iya kallon wani gurin, ba za ka iya kallon wani gurin ba, don yanzu ba mai sai ka bai gama tafiya ba. Amma idan ya gama tafiya har ya kai inda zai kai, sai ya ce in ya kai halaran ƙarshe, mu'ayana kenan, ana kiran shi mu'ayana. Ya ce wa hiya mutala'atul haqa'iqi bila hijabin wala khususiyatin wala baka'in lil gairi wal gairiya. Bai wanzu bambanci tsakanin Allah da halitta babu a lokacin. Inda za maka wannan waya me, sai ka ce Allah ne. Don babu bambanci a lokacin, babu gair, babu gairiya, ainan wa atharan. Zati Allah ne, athar abun da yayi ko ya faɗa, to Allah ne yake magana a lokacin. Wa huwa makamu sahaki wal mahki wa dakki wa fana'il fana'i. Falaysa fi hadha illa mu'ayanatul haqq fil haqq lil haqq bil haqq. Yace a lokacin nan falam yabqa illa Allah, ba abun da zai rage sai Allah kadai kawai. La shay'a gairuhu, ba wani abu ba Allah ba. Fama thamma mawsulun wala thamma wasilun, ba wani abu da zaka ce ka raba shi da Allah, wannan daban, wannan daban, ba a lokacin. To wannan kun ga fana'ul fana'i na ɗaya kenan. Akwai kuma na biyu a juz'i na farko ne wannan din, juz'i na farko, afuwan, shafi ta 66 na wannan muka karanta yanzu. Akwai juz'i na biyu, shafi ta 149.
Na'am.
Shi kuma yana mai cewa wa hadha al-fayd huwa an-nur al-akbar al-mu'abbar anhu fi istilah al-arifina bil fath al-a'zam. In kace da su me al-fath al-a'zam, za su maka bayani, sun sani. Fa hiya, ita ce, tusamma fi hadha al-makami bin nafs al-mardiyya, ana kiranta da wannan sunan ma. Illa annahu in adama minha al-hiss wal idrak, idan mutum ya kai wannan matsayin, in ka taba shi baya ji. In ka ko ka kama hannun shi baya ji. Ya gama tafiya, baya jin komai a lokacin. Ka gane?
Na'am.
Ba abun da zai je, ba abun da zai gani. Yana ganin kansa ɗin ma ɗin Allah ne mai zaman kansa. Ya ce fala ilma wala rasma wala sma, ba suna, ba wani ilmi da zai fayyace wani abu, ba suna, ba rasmi, ba zane, ba komai, illa mushahadatul haqq, sai dai kawai ganin Allah. Komai yana ganin kaman Allah ne komai, illa mushahadatul haqq bil haqqi fil haqqi lil haqqi anil haqq. Fa hadha huwa al mu'abbar anhu bi fana'il fana'i. To duk wannan bai sani ba, shine wannan, shine fana'ul fana'i, karewar karewa. Gaba na uku a juz'i na biyu a Jawahirul Ma'ani, shafi ta 152, Idan kana da Darul Kutubi Ilmiya kenan, wannan Darul Fikri ne.
Na'am.
In kana da Darul Haya, shafi ta 609 kenan, inda yake ba da amsan kutubul kutubi ko kutubul aktabi, yake cewa wa ka qawli ba'd al-arifina nihayatu aqdamin nabiyina bidayatu aqdamil awliya. Karshen tafiyar annabawa, idan annabawa suna tafiya tiren tiren a matsayi ko a wani ilimi, to idan suka zo iyakansu da ba su ya wucewa ba, to nan shine step 1 na waliyai. Don su sun fi annabawa wajen su. Step 1 na waliyai nan wajen ne. To a yana magana akan wannan ne, shine ma'ana ƙarshen takun annabawa shine farko matakin da za su taka su waliyan. To shine yake cewa, yake ba da amsa akan wannan tambayan, sai ya ce wannan shatahat ne. Shatahatu sufiya shine irin magana suke faɗa ba hayakin su ba. Ya ce anna lil arifi waqtan, akwai sanda zaka samu arifi yatra'u alaihi al-fana wal istigraq, zai samu matsayin da zai lime da Allah, zai lime tare da Allah, zai kare ya narke tare da Allah, hatta ya khruja bizalika an da'irati hissihi wa shuhudi, har ya fita daga ma his nasa, kunnen shi baya ji sai Allah, idon shi baya gani sai Allah, bakin shi baya furta sai Allah, jikin shi baya abin da zai ji sai shu'ur nashi Allah kaɗai kawai a lokacin nan. Kaga wannan ba tauhidi ba ne.
Sam.
Ƙwarai ko, wannan ba tauhidi ba ne. Kuma muka ce inda a ce matsayi ne zai kai mutum wannan gaba da annabawa sun kai, da salihai, sahabbai duk sun kai, da kuwa zaka ji an ruwaito maka Abubakar yana magana.
Na'am.
Don annabi ya ce al'umman nan kakaf inda za ka tara imaninsu ka aji akan mizanin, ka ɗauki na Abubakar shi kadai ka aji akan mizani, to annabi ya ce Abubakar zai ja su.
Allahu akbar.
Kaga kuma iya shiganka a gurin Allah, iya samun matsayinka a gurin Allah, iya imaninka.
Na'am.
Don imaninka shi zai kai ka ga inda zai kai ka.
Kwarai.
Da zaran imaninka ya dara na wannan, to zai shigansa a gurin Allah zai dara ka.
Na'am.
To ya aka yi da annabi da bakinsa yake shi da shaidan ya fi duk duniyar imani, amma bai da wannan matsayin, bai kai ga wannan magana ya yi magana ba. Wani ya kai. Umar bin Khattab fa ma'aiki ya ce law kana ba'd nabi la kana Umar. Inda za a yi wani annabi a bayana da Umar zai zama annabi.
Allahu akbar.
Amma Umar bai isa ya bari haka ba, bai isa ya wannan maganan ba. Hai abun yayi muni da yawa malam.
Kwarai.
To irin wannan maganganun ba sa kirguwa malam, ba sa kirguwa. Yana mai cewa har yanzu wa yakhruju an jami'i madarikihi wa wujudihi, lakin taratan yakun zalika fi zatil haqqi subhanahu wa ta'ala. Wani sai mutum a zatin Allah zai bace. Eh mana, yake fa yatadallalahu min qudusil lahuti min haisu asrarihi faidan. Yace yaqtadi minhu annahu yashhadu zatahu ayna zatil haqq, zai ga kansa dan kaman Allah ne kawai.
La hawla wala quwwata illa
La ilaha illallah, subhanallah, ya salam, ya salam. Me yasa zai ga haka? Sai ya ce ai limahakihi fiha, don ya narke da Allah ne shi yasa. Wastihlakihi fiha, ya baya gani kasa, ya gama tafiya da mai lamarin Allah ne. Wa yusarrihu fi hadha maidan, zaka sami shi a wannan majal yana sarrahawa, yana cewa da bakinsa subhani la ilaha illa ana wahdi. Ya ce ni na sarkaka, ba abin bauta da gaske sai ni. Haka zai fara wa kansa min tasbihati ka kaulihi jallat azamati, haka zai fada. Wa taqaddasa kibriyai, haka zai fada. Yace wa huwa fi zalika ma'zu, amma a wannan lokacin za ba shi uzuri, wai za ba shi uzuri saboda shi ba shi yake magana ba, Allah ne a harcensa yake magana.
Allah ya isa.
Wannan maganan ya yi girma da yawa.
Kwarai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce wannan gurin. Ba yadda za a yi bawa ya koma ya zama Allah.
Sam.
Sam ba zai yi ba. Ko kusa malam. Kama zama annabi haramun ne. Kai bal ko sahabi ba za ka zama ba.
Sam.
Khairun nasi karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. A juzu'i na biyu Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Shafi ta 153 din.
Hujja.
Al'amru ta alkaunu kulluhu Muhammadun. Duk halittan duniya annabi Muhammad ne.
Subhanallah.
Shaklan wa zatan. Shaklan wa zatan. In ka ce haka fa, in ka ce duk halittar duniya yadda yake dogo, gajere, fari, baki, mace, miji, mutum, dabba, a kowace irin nau'i ma'aiki ne, ka zagi annabi.
Kwarai, cin mutunci ne sosai.
Malam, wallahi ka zagi annabi. Annabi ashraful khalqi ne, tataccen halitta ne. Kuma irin halittansa din ba a yi ba kuma ba za a yi ba.
Sam.
Allahu akbar.
Sam malam, ba a yi ba, ba za a yi ba. Yau ka zo muna rayuwa nan duniya, akwai kare, akwai biri, akwai dabbobin da ban ma taba gani ba.
Kwarai.
Akwai dabban da ko kai an ce kana kamar shi ba ka yadda ba.
Kwarai.
Ba za ka yadda ba malam. Amma ka ce duk halittar duniya, sifa da shakali da zati duka ma'aiki ne, subhanallah, subhanallah. Wallahi malam, sai a Jawahir ma za ka samu aka ce Shehu Tijjani ce Iblisu ma a jikin annabi aka halicce shi.
A'udhu billahi.
A gaida arni.
Malam, sai a Jawahir ma za ka samu wannan.
Allah ya isa.
La ilaha illallah. Simfin halittarsa daban ne. Wal janna khalaqnahu min qabli min nari samum. Amma ma'aiki sama bil adama ne daga annabi Adam. Annabi Adam khuliqa min tinin, khuliqa min tinin, bashar ne, min salsalin, min hama'in masnun.
Na'am.
Amma ka zo ka ce kowace halitta daga shi aka samu har Iblisu, kai cewa ya a juzu'i na farko a babi na 4 fasali na 2 ya ce darakat na jahannama ma daga annabi aka same su. Wallahi aka rubuce malam, wutan jahannama daga zatin annabi aka halicce su.
A gaida arne.
Wannan magana bai yi muni ba malam?
Babban muni.
Allah ya gyara mana imani.
Amin.
To abubuwan suna da yawa. Yake cewa wasu ila radiyallahu an qawli al-imam al-akbar wal kutub al-ashhar Abi Hamid al-Ghazali radiyallahu anhu laysa fil amkani abda mimma kana, zuwa ƙarshe maganganun suna da yawa. Za mu karkare wannan sunne sai mu tafi a haka, don kowace za mu bi daki daki, gaskiya za mu ci lokaci ba kaɗan ba. A Jawahirul Ma'ani har yanzu.
Hujja. Allahu akbar.
Juz'i na farko babi na 5.
Dole.
Ana mai cewa inda yake cewa wa tahqiqu ma fil hadisi ma huwa qulnahu awwalan wa huwa anna jami'al makhluqati maratibun lil haqq. Subhanallah.
La hawla wala quwwata.
Akwai wani istilahi a Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
In Shehu Tijjani ya ce martaba ko maratib, ya nufin ajiza, ya nufin juzu'i ne, gaba. Yanan ya ce to inna jami'al makhluqati, dukkan halittu kakaf, maratibun wani sashe ne lil haqqi na Allah. Duk halitta sashe ne na Allah. Allah ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin.
Na'am.
Mutane sun ce ga wani halitta daga Allah aka same shi, daga Allah aka sassako aka halicce shi. Allah ya ce wannan juzu'i aka yi wa Allah. Innal insana lakafurun mubin. Mutum yana da kafirci ma a bayyane yake a cikin Qur'ani. Kaga Qur'ani ya kira wannan da kafirci kuma a bayyane yake.
Na'am.
Kafirci a bayyane yake. Yace yajibu taslimu lahu fi hukmihi wa fi kulli ma kama fihi. Irin wannan lokacin duk abin da ya fara ka sallama masa. Har yana mai cewa fa wala yakunu hadha illa liman arafa wahdatal wujudi. Yace ba za ka gane wannan yaren ba sai in ka san menene wahdatul wujudi.
To.
In ji Shehu Tijjani. A sosai ma kuwa malam.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
A Jawahiru Ma'ani shafi 186.
Na'am.
Shehu Tijjani ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah. Duk halittar duniya Allah ne.
La hawla wala quwwata illa
Dukkan halittar duniya Allah ne. To idan Kur'ani zai ce wanda ya ce Allah uku makaɗai kafiri ne.
Na'am.
Lakad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, cika maki ne mana uku. In ka ce Allah uku ne a Kur'ani ce kai kafiri ne, to ina ga wanda ce daruruwan halittar nan, millions of halittar nan duka Allah, kai mu ce da kai musulmi?
Samma.
Ba mu ai mun yi wa wannan rashin adalci.
Kwarai.
Wallahi mun so rashin adalci. A Kur'ani mu ce wanda ya ce Allah uku ne kafiri, kai da kace millions da halittar nan kace Allah kuma wai kai mu aje ka masa musulmai, shi mu ce kafiri ne, mu yi mai adalci?
Sam.
Haba mala.
Mun yaudare shi.
Qur'ani yake magana. Qur'ani yake magana. Shehu Tijjani baya da shi da Allah ba bambanci. Je ka duba shi ya Kutubul Jami ne, juz'i na farko shafi 17.
Shi kuma al-kutubu shamil ne a shafi ta 23. Shine al-kutubaniyatul uzma Allah ya bashi a shafi ta 270. Miftahul kutubaniya ma annabi ya bashi, ya ce a shafi ta 34 yana da makamul kutubaniyatul uzma baya miftahu din a babi na 5 shafi ta 171.
Hujja.
Eh, ƙwarai kuwa. A kuma shafi ta 120 a inda yake magana Ummuna Fatima kutubaniyan tana da shi a duniya ba mace da ta kai matsayin kutubi sai ita, nan ma ya ce shi ma din kutubi ne. Wato kutubi daban, kutubin kutubai daban.
Sise.
Wanda ya zama kutubin kutubai a duniya zai kashe ya halitta, zai kashe in ya ga dama, ya halitta in ya ga dama, ya kawo dare yanzu in ya ga dama, ya kawo yini yanzu in ya ga dama. Shi yana zaune zai ga aljanna, ya mika hannu ya goge allon gaibi ya rubuta inda ya ga dama.
La ilaha illallah.
Abunda nake faɗi ba don na musguna wa wani ba ne, don in nuna wa mutane illar wannan matsala da wannan maganar.
Sam.
Na'am.
Zan je sai a gaban Allah ban da matsala idan na yi bayani.
Kwarai.
Don annabi ya wajibta mun da ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati bi lisani. Nayi magana akai na dole ne na yi magana akai.
Na'am.
Wannan matsalar ba haka take ba. Wannan matsalar ta saba ma Qur'ani, ta kuma saba ma hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Allah kar lafiya.
Amin ya rabi. Dole na yi magana a kanta, ba zabi ba ne nema, ba zabi ba ne, ba wai naso ba ne, dole sai na magana a kansa. Shafi ta 239 a Darul Fikri, shafi ta 439 a Darul Kutubul Ilmiya, shafi ta 931 a Darul Haya. An rubuta da cewa ya ce wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sirru zatillah.
La hawla.
Na shaida annabi Muhammadu sirri ne na zatin Allah. Bai kare a haka ba, sai ya ce wa ruhu hayati, shine ran rayuwan Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ruhu hayati, shi annabi shine ran rayuwan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To rai shine komai ai.
Na'am.
Kenan yafi Allah.
Na'am.
To komai in ba rai ganga ba komai ba ne.
Kwarai.
Ko ganga ne malam?
Fango kenan.
Kuma wannan maganar ina da shawahid nata ya kai 50 a cikin Nafatul Akadasiya. Wallahi shawahid nata ya kai 50 a Nafatul Akadasiya. Shawahid na wannan maganar ya kai 50 malam. Shine ran rayuwan Allah.
La hawla.
Wa ruhu hayatihi. Kuma ya ce wa nuru mir'ati, shine hasken madubin Allah. Cewa yake ai shi nake magana, duk wanda ya san Salatul Fati ya fassara fassaran Shehu Tijjani.
Na'am.
Ko kuma ka fassara fassaran Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi a Singali.
Na'am.
A cikin Jawahir Rasail, kar ka yi nuku-nuku, kar ka canza fassara a larabcinsa sak, ba za ka iya ba wa rabika ba. Wallahi ba za ka iya ba. Wallahi tallahi ba za ka iya ba, sai ka kafirce da kanka.
Allahu Akbar.
Don a ciki akwai tajalliyatul mir'at. Kai fitowar fassaran Salatul Fati a bakin Sheikh Ibrahim Inyas ya mafi na Shehu Tijjani.
Wayyo Allah.
Wallahi ya fi. Ya fi na Shehu Tijjani. Guda ɗaya kacal kawai cikin tajalliyatul mir'at shine bambanci tsakanin ma'aiki da Allah shine mutum a gaban miro.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hakika da majaz ne. Idan mutum ya sai a gaban miro, wa zai kalla?
Kan shi.
Amma akwai original da local one ai.
Na'am.
Wanne original?
Wanda ke saye.
Wanne local?
Wanda ke saye.
Haka Allah da annabi.
Wayyo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fi muna.
Wannan shi ta a cikin nafhat ina da shawahid nashi kadan kawai zan taba. Wani sai wani zai ce ya an littafi mai suna akwai Annafhatul Akdasiyya. Shafi ta 171 ƙarƙashin farin Allah wa kalimatuhu alkaha ila Maryam. Yace fa huwa ruhun min haisul lahut wa kalimatun min haisun nasut. Yace Annabi Isa yana magana kan Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi suka ce guda biyu gaba ɗaya ruhi ne min haisul lahut, amma kalma ce min haisun nasut. In a zatin mutum to shi kalma ce, amma a zatin kansa da kansa shi ruhi ne daga Allah. Safaha 216 ya ce ruhu Isa ruhullahi wa huwa Allah.
Shi ruhin Allah kai shine madin Allah.
Wayyo.
To Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam.
Allahu Akbar.
Qur'ani ya ce duk wanda ya ce Annabi Isa shine Allah kafiri ne.
Kwarai.
Gashi a rubuce.
Na'am.
Kuma ba guri ba, guri ya kai 50.
Na'am.
A shafi 218, a shafi ta 17 172, afwan, 172, kwatan kwatan aka ce annabi ruhun, annabi ruhan huwa Allah wa zatan huwa nasut. Yace ta hanyar rai to shi Allah ne, amma ta hanyar gangan mutum jiki shi mutum ne. Ma'aikatan ta rai ko rai kuma tun kamar yana suka faɗa a hakikatun Muhammadiyya, ai annabi ba halittansa aka yi ba, samar da shi aka yi, an sa shi ma kawai an gan shi ne haka.
La ilaha
Wayyo Allah.
Amma jikin, gangan jikin shine abin da aka haifa, shine wanda ya girma a Makka zuwa Madina, wannan gangan jikin ne. Amma hakikanin ko Abubakar bai kalla ba. Haka jawai mana guri uku a rubuce, har Abubakar bai ga waye annabi ba, kawai wancan inuwa ya kalla.
Kai. A gaida makaryata.
Duba shafi 218, duba 283, duba 239, duba 439 a nafha, duk wannan wuraren annabi Allah ne. Shafi ta 130 a Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Shafi ta 130 inda ya kawo hadisin duk duniya babu. Hadisin faiza hababtuhu kuntuhu. Wannan hadisin duk wanda ya kawo ko tukuci nawa ka ajiye ba zai kawo ba. Duka duniya babu. Na yadda hadiya ya kai shekara 2. Wannan hadisi duk wanda ya kai da tukuci. Ina annabi ya ce Allah da kansa yake cewa faiza ahabbtuhu kuntuhu. Wannan babu.
Babu sam.
Idan na so bawa sai in zama shi. Wannan duk duniya babu. Kawai kuntu sam'ahu zuwa ƙarshe wannan akwai. Amma fa iza ahbabtu kuntuhu wallahi babu. Amma sai da ya kawo hadisi ayan lafazin ya aje sai ya ce fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu, sai kuma ya ce fa iza ahbabtuhu kuntuhu, ya ce yashhadu al-abdu min nafsihi quwwatan ilahiyya. A lokacin mutum zai ja jikinsa ƙarfi irin na Allah, ko ƙarfi daga Allah ko irin na Allah. Don ce irin na Allah, don a gaba ya ce ka annahu huwa zatul muqaddasa, don kaman shine din Allah.
La ilaha illallah.
Wannan tashbihi ne ai. A larabcin ko ina ka annahu, wannan kafa mai sunan shi kafa tashbih.
Na'am.
Kamantawa ne tsakanin Allah da bawa. Yake cewa ma ka annahu huwa zatul muqaddasa bi jami'i sifatiha wa asma'iha. Duk siffa da duk suna kwatankwacin Allah ne. Yace kai ka annan huwa wa laysa huwa, kaman Allah ne amma kuma ba Allah ba ne. To ai ko ma ba shi ba ne ta kamanta din ma din kamanta wanda kansa illa ce.
Na'am.
Kamanta wanda kansa kafirci ne.
Na'am.
Ka ce kaman Allah, wannan babban laifi ne.
Kwarai.
Babban laifi ne. Yace walakinahu subhanahu wa ta'ala. To me ma'anar subhanahu wa ta'ala bayan ka kamanta shi na mutum?
Wallahi arni.
Eh malam, bayan ka kamanta na mutum ka ce subhanahu.
A gaida mushriki.
Eh mana malam, yace afada alaihi min anwari sifatihi wa asma'ihi liuluwi makami, don Allah ya zubo masa ya malalo masa sirrin sunayensa da siffofinsa gaba da ya bashi. Shi yasa a lokacin hatta annahu innahu yahmilu ma la yahmiluhu jami'ul khalqi min sikali, duk abun da halitta ba za su yawa shi zai ɗauka na nauyi, don tun da lokacin ƙarfin na Allah ne yake aiki. Yace hatta kala ba'dul arifin, ni shi Tijani fa yake magana.
Na'am.
Wurin su arifai ma suna cewa wai man kushiba lahu an zarratin min at-tauhidi, duk wanda aka buɗe masa zarra na tauhidi to hamala samawati wal ardina, zai iya ɗauka sama duka. Duk bawa arifin da Allah ya bashi zarra na tauhidi to zai ɗauki sama duka a hannu. Akan gashi mai ya ce bari ka je hamala samawati wal ardina ala sha'ratin min ajfani ainihi.
La ilaha illallah.
Mutumin zai iya ɗauka sama duka da kasa duka akan gashin idon nan, don ƙarfin da Allah ya bashi a lokacin. To ni ko a fim ban kalla ba, ko a fim ban taba kallo wanda ya ɗauke sama da kasa akan ido ba. To a lokacin shi yana nan ya ɗauka sama da kasa.
Kwarai. Hujja.
Na'am.
Eh mana malam, mutum ya zo ya ɗauka saman da kasan, to shi yana ina ne a lokacin?
Na'am. To.
Hujja.
Allahu akbar.
Allah kara lafiya.
Haka ya ce wai li annahu nahada fi hadha al-maqami bil quwwati al-ilahiyya. Duk a lokacin yanzu ƙarfin Allah na jikinsa. Shi yasa zai haka. Yace fa huwa yanzuru billahi, ganin sama irin ganin Allah ne. Ka anna zatahu zatullahi ta'ala.
La ilaha illallah.
Kaman zatin sama zatin Allah maɗaukaki haka yake. Wa yasma'u billahi ka anna sam'ahu sam'uhu. Jin sama irin na Allah ne.
Wayyo Allah.
Muka ce wallahi wannan magana shi ma din kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziban, kariya ne.
Na'am.
Yana mai cewa fa hadha yushar bil istighraq fi Allah ta'ala wa huwa ma'ana qawli aya sirri ya jahri qawluhu wa ba'di wa jumlati. Ya Allah, ya sirrina, ya boyena, ya bayyane na, sai kuma ya ce ya wani sashi na, wa ya ba'di. Allah ke gaya fa ya wani sashi na, kuma ya ce wa ya ba'di wa jumlati, ya kuma wanda yake ko ina nan shine. Yace ya ani ma'ana wannan maka gane ba, ma fiya gairuka, ba wani abu a jikina waninka, a jikina duk ba abun da ba naka ba, ba kai ba, babu shi. Yace fa anta ba'di wa jumlati, kai ne sashe na, kai ne jikina duka. Wa ya kullu ajza'i, ya dukkan gabobina, fama ana gairuka wala anta gairi, ni ba waninka ba ne, kai ba wanina ba ne. A Jawahirul Ma'ani, a Jawahirul Ma'ani, ni ba waninka ba ne, kai ba wanina ba ne. A shafi ta 165, kowa ya yi shiru, abubuwan sun yawa ko.
Allahu akbar.
Jiki ba zai karɓa ba.
Ja mu je.
Jiki ba zai karɓa ba.
Sam.
Inda yake cewa shirkan ma daidai ne. Wai Allah yana cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ba ku gane ba ne. Yanzu mu a fahimtar mu na musulunci, me shirka? In ka hada Allah da wani sun zama nawa? Biyu. Da aikin shi kada yake, in ka kawo kara sun zama shirk. Shine sharik, abu ɗaya ya kuma biyu. Mu waje mu shine shirka. To shi kuma a fahimtansa shine in ka raba Allah daban, bawa daban, sun zama biyu. Amma ka ce komai Allah ne ɗaya ne, to wannan tauhidi ne. Amma ka raba ka ce wannan din Allah ne, wannan, to sun zama biyu, wannan na shirka ne. Wannan shine ma'ana la yaghfiru an yushraka, duk wanda ya raba Allah da bawa ya yi shirka, don ya maida su biyu.
Dai da fahimta.
Ka gane?
Na'am.
Shi yasa yake cewa duk wanda ya bauta wa komai daidai ne. Yana magana akan wahdatul wujudi, shi da kansa ya ce fa innal wujuda aynu kulli mawjudin, duk samamme shine zatin mai samuwa. Fa innal wujud aynu kulli mawjudin. Inda yake fara ya ce ya ibadi fi ma za wa hattumuni wa bima za wa hattumuni wa man ladhi intaqada lakum tauhidi fa in kuntum wahattumuni fil mazahiri fa antum al-qa'iluna bil hulul wal qa'ilu bil hululi ghayru muwahhid li'annahu asbata amrayn halun wa mahall. Kaji wannan maganan ba? Wa in kuntum wahattumuni fi zati duna sifati wal af'ali fama wahattumuni fa innal uqula wal afkara la tablughu ilayha wal khairu min indi faman ja'akum biha. Wa in kuntum wahattumuni fi martabati al uluhiyya bima tahammalathu min as-sifati al fi'liyya waz zatiyya min kawniha ayna wahda مختلفة النسب والإضافة والأحكام واللوازم والمقتضيات وسائر أحكام مرتبة الألوهية فبما وحدتموني هل بعقولكم أو ب da me kuka kadaita ni, kuka ce ni Allah ni kaɗai ne? Da me nassi kuka samu ni na faɗa kuka mayar da ni ni kaɗai, ko kuma da hankalinku ne kawai kuka fahimci ni da ni kaɗai ne?
Wa kaifa ma kana fa ma wahadtumuni, duk da yadda aka yi ko ba ku kadaita ni ba, ko ta wanne ne ba ku kadaita ni ba. Li'anna wahdaniyati ma hiya bi tauhidin muwahhidin, la bi uqulikum wala bi, ya salam. Fa inna tauhidakum ilayya bi huwa tauhidi la tauhidukum. Wa bi uqulikum kaifa yuhkamu alayya bi amri man khalaqtuhu wa nasabtuhu. Wa ba'da an idda'aytum, maganganun mai so har yanzu inda yake cewa fa aina tauhidu ya ayyuhal muwahhidun, kaifa yasihu lakum hadha al-maqamu wa antum al-mazahiru li aini, wa antum al-mazahiru li aini, don ku ne mabayyanar zatina, ya ina tauhidi a gurin? Wa ana zahir, wa zahir yunaqidu huwiyya. Huwiyya shine ma'ana huwa, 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 huwa. Yace fa aina tauhid? Yazo inda yake cewa la ma'luma wala majhula wala mawjuda wala ma'duma, huwa ainu tauhid. Inda kaga ba akwai, ba babu, ba fari, ba baki, ba komai, ba, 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 to wannan tauhidi ne, don duk ni ne. Nan yake cewa fa ya ayyuhal muwahhidun istadrikul galat, ku riski kuskuren, fa ma samma illallah, ba wani halitta in ba Allah ba. A nan ga inda yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi bihi din, yake cewa fa in kana ahlu shirki la yughfaru lahum, idan mushrikai ba a gafarta musu, fa bi haqiqatin ma nalu zalika, fa bi haqiqatin ma nalu zalika, li'annahu law ghufira lahum ma kalu bi shariki, fashahadul amra ala ma huwa alaihi. Ka gane? Ala ma huwa alaihi. Fa in qulta fa min aina ja'ahum shaka'u wa hum bi hadhihi al-mathaba. To idan har su sun kadaita Allah, me yasa Allah ya ce baya gafarta musu? Yace wa inna adamal maghfirati fi haqqihim, tun inda kuke ji Allah ya ce baya gafarta musu nan da kuke magana nan, ya ce sana'un alaihim, wannan yabo ne magare su. Duba Jawahirul Ma'ani, yabo ne gare su. A Darul Haya shafi ta 661 ya ce sana'un, wannan yabo ne gare su. Allah fa ya ce fa la yaghfiru. Kuma yake cewa fa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Amma fa ya ce hakan ma din sana'un alaihim, yabo ne gare su.
La ilaha illallah.
Lokaci.
Za mu je.
Yawwa, malam, na ce muku wallahi ba zai kare ba.
Sam.
Zan kwana ba zai kare ba Allah. Na zura shi da yawa ne.
Allahu Akbar.
Amma abubuwan sai a hankali kawai dai, ka san isar da sako a lokaci guda dama ba zai yiwu ba. Ka isar da wanda Allah ya so shi da alkhairi zai fahimce ka.
Haka ne.
Wanda Allah ya rufa masa zuciya, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, ba zai fahimce ka ba. Duk yadda ka yi, wallahi ba zai fahimce ka ba. Allah ya ce ko da ayar gaba da kaf zaka karanta musu, ba za su fahimce ka ba.
Samma.
Sai wanda Allah ya so shi da alkhairi shi zai fahimce wannan kuskure ne. Kuma a Tijjanin kace wannan kuskure ne, to ka fita tarika. Ai ƙwarai kuwa malam, shi ma akwai zama karatu mai zaman kanshi.
Dole.
A tarika ba wani kuskure. Shehu bai taba yin kuskure ba. In kace ya kuskure, to kai ka kafurta tarika. Ko kaga aya, aje ayan kawai ka bi shehu.
Kawai.
A gaida arni.
Amin malam, lamba 1 ma kuwa. To Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. To mana magana ya koma wajenka, Sheikh At-Tawfiq.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala, gobe malam muna tare da shi kan mimbari daga Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Insha Allah, karatun kenan bayan Allah da malam ya zo yake karantar da mu. Maluma na magana ya ce min fanikum nudinukum. Ba mu doko wani bayani, ba mu doko littafin Ibn Taymiyyah, balle ku ce karya yake mu, ko ba haka ba?
Na'am.
Wanga littafin ku kenan, Matsayin Jawahirul Ma'ani a wurin 'yan ɗarika kamar Alkafi ne na Kulaini wurin 'yan Shi'a.
Ƙwarai.
Ko ba haka nan?
Na'am.
Gaida arna biyu.
Kana da wani rikici, ka je ka da littafin ka kuje ku karo ko Allah ya rayar da mu.
Kawai, kawai.
Amin ya rabbal alamin.
Sa mu dace. Gobe muna tare da malam insha Allah a Darul Hadis ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 insha Allah.
Insha Allah.
Lokaci ya riga ya
Barakallahu.
Karatun da malam yayi, wani na da tambaya fa ya iya zuwa markazi.
Insha Allah an ka zo Darul Hadis duk wani bayani.
A sosai ma, ko haɗuwar ne nake so zan haɗu shi, ba matsala.
Allahu akbar. Hujja.